Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Muhammad Matawalle ya jajanta ma gwamnatin jihar Sokoto.
Domin a tabbatar da ainihin abin da ya faru domin kiyaye irin wannan abin da ya faru.
Gamayyar jami'an tsaro na Operation Fansar Daji sun tarwatsa sansanin 'yan ta'adda. An buƙaci al'umman musulmai da su samar da makaranta game da kafafen yaɗa labaru domin a sami ingantacciyar tarbiyya a musulunci.
A buɗe irin wayannan makarantu, a ɗauke su aiki.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labaran Hausa. A haka nake cewa salamu alaikum. Gwamnatin tarayya ta karyata wani faifan bidiyo da yake yawo a kafafen yada labaru inda shugabannin ƙasar Nijar suke zargin sojojin Najeriya da fasa musu wani bututun man fetur. Wannan zargin ba gaskiya ba ne. Ministan yada labaru tare da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ya ce Najeriya ba za ta taɓa aikata wannan ayyukan ta'addancin ba, tare da bayar da tabbacin cewa Najeriya ba za ta ɗauki ayyukan ta'addanci ba ko kuma ta sanya wasu su gudanar da hakan. Tsakanin Najeriya da Nijar ɗan juma ne da ɗan jummai. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya yi kira ga ɗaukakin sojojin Najeriya idan za su kai hari su riƙa tantance garuruwan da ya kamata su kai hari, sannan su samu sahihan bayanan sirri domin kada su riƙa kaiwa a cikin garuruwan mutane. Gwamnan jihar Sokoto ne ya bayyana haka a lokacin da yake jajanta ma al'umma bisa da Rundawa na ƙaramar hukumar Silame da ke jihar Sokoto. Wakilinmu Ahmad Aliyu na da ci gaban labarin.
Wannan shine ayarin Gwamna Ahmad Aliyu da al'ummar ƙauyukan da ke kewaye a yayin taron jana'izar da aka yi a ƙauyen Gidan Bisa da ke ƙaramar hukumar Silame. Wani shaidan gani da ido a cewarsa yana gaisawa da iyayensa da 'yan uwansa bayan sallar asuba, sai suka ga wasu jiragen yaƙi guda biyu na shawagi a yankin, kuma bayan 'yan mintoci kaɗan jirgin ya fara kai farmaki a wurin da ya yi sanadin jikkatar wasu da dama. Da yake yi wa tawagar gwamnan bayani, shugaban ƙaramar hukumar Silame Abubakar Muhammad Gitta Rana ya bayyana yadda faruwar lamarin ya riske shi.
Kowa ya san gwamnan mu gaskiya mai adali ne, mai tausayi. Babu wani abin da zai shafi mutane komin nisan wuri, komin abin da ya faru akan tausayin shi, wallahi sai ya iso, na san da haka nan. To ni kuma sai na ga cewa da wannan wurin ai ya mai nisa. To ashe wuri bai je bai mai nisa ba, ko ina ne yana iya zuwa.
Gwamna Ahmad Aliyu, wanda ya nuna matuƙar bakin cikinsa kan lamarin, ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa don gane hakikanin abin da ya faru, kuma za ta ɗauki cikakken alhakin kula da waɗanda suka jikkata.
Wannan yanayi kaddara ce ta faru, su waɗannan jami'ai sun yi ne bisa kuskure, kuma sun yi ne domin neman kariyar rayuwa da kuma dukiya na wannan al'umma. Wannan operation ɗin suna yi ne, kuna labarin waɗannan 'yan ta'adda da suka shigo cikin wannan ƙasa tamu, kuma ba wannan na farko da suka kai wannan farmaki ba. Sun kai masu farmaki na farko, kuma sun kai na biyu, kuma sun kai na uku, kuma duk sun samu nasara. So haka wannan ɗin yana matsayin ƙaddara, kuma a matsayinmu na musulmi ya zama wajibi mu karɓi kowace ƙaddara da mai kyau da kuma akasin haka.
Tun farko sakataren gwamnatin jihar ya sanar da bayar da tallafin buhunan abinci guda 100 da tsabar kuɗi naira miliyan 20 ga iyalan waɗanda abin ya shafa a matsayin agajin gaggawa. An tabbatar da mutuwar mutane 10 yayin da wasu shida ke kwance a asibiti, yayin da kuma wasu dabbobi da dama suka halaka a harin bam ɗin da aka ce an kai wa 'yan ta'addar Lakurawa da ke addabar ƙauyukan da ke makwabtaka da dajin Surame da aka ce maɓoyar 'yan ta'adda ne. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayyana harin da sojojin zama suka kai a garin Rundawa an kai shi ne a bisa kuskure. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da yake amsa bakuncin ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Muhammad Matawalle Maradun da ya kai mishi ziyara a gidan gwamnatin jihar. Aliyu Muhammad Kawai na da ci gaban labarin.
Gwamna Ahmad Aliyu ya tarbi ministan da mukarrabansa da kyakkyawar tarba, inda ya nuna jin daɗinsa da damuwar da suka nuna. Gwamnan ya kuma yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa gaggawar mayar da martani ga wannan mummunan lamari, yana mai nuni da hakan a matsayin wata alama ta jagoranci na gari. Gwamna Ahmad Aliyu ya yaba wa ƙoƙarin jami'an tsaro na fatattakar 'yan fashin daji a faɗin jihar, sai dai ya jaddada buƙatar inganta tattara bayanan sirri da bincike don hana afkuwar kuskuren da aka samu.
Minista Bello Muhammad, wanda ya ba gwamna Aliyu bisa goyon bayan da yake baiwa jami'an tsaro, ya bayyana ziyarar a matsayin aikin gano gaskiyar lamarin da ya faru a karamar hukumar Silami da nufin ɗaukar matakan da suka dace. Ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici tare da jajantawa gwamnati da al'ummar jihar Sokoto, inda ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya damu matuƙa da wannan barna kuma ya ba da izinin tura ƙarin sojoji jihar Sokoto.
Saboda haka na zo kan umarnin da shugaban ƙasa da in zo in ji abin da ya faru kuma in sa a yi bincike na ƙwaƙwaf domin a tabbatar da ainihin abin da ya faru domin kiyaye irin wannan abin da ya faru.
Ministan ya sanar da bayar da gudunmawar naira miliyan 10 na ƙashin kansa domin tallafawa iyalan waɗanda suka rasu da waɗanda ke kwance a asibiti. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Gamayyar jami'an tsaro na Operation Fansar Daji sun tarwatsa wani sansanin 'yan ta'adda da ke Bichi a ƙaramar hukumar mulki ta Ɗan Musa ta jihar Katsina. 'Yan ta'addar da suka addabi ƙananan hukumomin mulki na Safana, Ɗan Musa da ƙaramar hukumar mulki ta Kankara dukansu a jihar Katsina. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
A cewar jami'in kula da yaɗa labaru Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya ce sun samu nasarar tarwatsa sansanin 'yan ta'adda da yake ƙauyen Bichi a ƙaramar hukumar mulki ta Ɗan Musa a jihar Katsina. 'Yan ta'addan da suka addabi ƙananan hukumomin mulki na Safana, Kankara da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Ɗan Musa baki ɗaya. Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya ƙara da cewa lokacin da suka samu bayanan sirri sun sami nasarar kai hari ta sama inda suka hallaka 'yan ta'adda da dama, waɗanda suka rage kuma sojojin ƙasa suka halaka su. Haka zalika, shaidun gani da ido sun bayyana cewa an samu nasarar halaka 'yan ta'adda da dama inda aka lalata matsugunansu sannan kuma aka jikkata su baki ɗaya. A cewar Lieutenant Kanar Abubakar Abdullahi, ya ce yanzu haka an sanya sojoji a garuruwan Ɗan Ali Mai Dabino, 'Yan Tumaki, Mara, Ɗan Musa, Safana domin a ƙara samun dawwammamen zaman lafiya a yankin baki ɗaya. Abubakar Abdullahi ya ƙara da cewa sojojin Najeriya ba za su yi ƙasa a gwiwa ba sai sun tabbatar da cewa sun kawar da ta'addanci a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
Gamayyar jami'an tsaro na Operation Fansar Daji da suke yaƙi da ta'addanci a arewacin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda tare da wani fitaccen ɗan ta'adda da ake kiransa da Alhaji Nawoli. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
A ƙauyen Mai Shakka kusa da garin Bilbis Kuceri an sami nasarar halaka wani fitaccen ɗan ta'adda wanda ake kiransa da Alhaji Nawoli da ya addabi ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, Faskari da kuma wasu sassa-sassa na jihar Zamfara da suka hada da Kuceri, Bilbis, Magazu da sauran makamantansu. Haka zalika, jami'an tsaron sun sami bayanan sirri ne yanda 'yan ta'addan suke cin karensu babu baka, sannan Allah ya ba su nasara suka kai wani samame inda suka halaka 'yan ta'adda da dama. A cewar jami'in kula da yaɗa labaru Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya ce rundunar sojojin Najeriya sun dukufa ka'in da na'in dan ganin sun kawar da 'yan ta'adda da waɗanda suke gudanar da ayyukan ta'addanci a arewacin Najeriya da Najeriya ma baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
To a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Shin kana buƙatar yi ma mota ka garan bawul ko yi mata wasu 'yan gyare-gyare, ko kana buƙatar sayan sabuwar mota? To albishirinka, kamfanin da ke gyaran mota na Auto Beauty Service ya ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, domin sun tabbatar da cewa motarka ita ce ƙimarka. Suna da ingantattun kayan gyara da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi mota. Tun daga 'yan gyare-gyaren yau da kullum zuwa manyan gyare-gyare da za su dawo da motarka cikin hayyacinta. Babban burinsu shine gamsar da abokan hulɗarsu da taimaka musu wajen ganin sun mallaki motar da suke buri. Hanzarta zuwa babban ofishinmu domin shawo kan dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, ko ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya, wato 08035892688 ko 08099278020, ko adireshinmu na yanar gizo autobeautyservice@gmail.com. Auto Beauty Service, wurin da ya kamata ka kai motarka domin dawo maka da ita tamkar sabuwa.
Yan uwa ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
To kada a shafa, a labarai da rahotannin suna zuwa muku ne daga sashen labaru da al'amuran yau da kullun na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayyana cewa gwamnatin shi ta kirkiro da wasu ma'aikatu guda biyu, da na sufuri da kuma ma'aikatar da take samar da aikin yi ga 'yan jihar Sokoto. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da yake gudanar da taro ga masu ruwa da tsaki a gwamnatinsa. Wakilinmu na da ci gaban labaran.
Sanarwar samar da ƙarin ma'aikatun biyu ta zo ne kwana ɗaya bayan da Gwamna Ahmad Aliyu ya rantsar da sabbin kwamishinoni guda bakwai da masu ba da shawara na musamman guda tara da kuma mayan sakatarori guda tara. Gwamna Aliyu, wanda ya sanar da kafa ma'aikatar sufuri da ma'aikatar kula da koyon sana'o'i, ya ce dalilin da ya sa aka ƙirƙiro ma'aikatar sufuri shine ta ɗauki sabbin hanyoyin sufuri na zamani, kuma gwamnatin za ta samar da motocin bas da ma na manyan motoci. Dangane da ma'aikatar kula da koyar da sana'o'i kuwa, Gwamna Aliyu ya tabbatar da cewa za ta tabbatar da ɗaya daga cikin ƙudurori na ajandar gwamnatinsa mai ƙudurori tara da kuma samar da ayyukan yi ga matasa da ma'aikatan gwamnati.
Wannan ma'aikata ta zo daidai da ɗaya daga cikin muradun da ke gare mu guda tara na wannan jiha tamu ta tafiyar da ita mai albarka, wato tabbatar da cewa an samu al'umma ayyukan yi sun dogara da kansu.
Gwamna Aliyu ya kuma yaba da gudunmuwar ɗaiɗaikunsu da kuma dukkaninsu ga nasarar da gwamnatinsa ta samu ya zuwa yanzu, yana mai bayyana taron a matsayin wata alama ta sadaukarwar da suke da ita ta ci gaban jihar. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
An gudanar da sababbin hanyoyi guda 12 a cikin garin Kaduna. Gwamnan jihar Kaduna ne Uba Sani ya kaddamar da waɗannan sababbin hanyoyin domin 'yan al'ummar jihar Kaduna su sami zarafin gudanar da harkokinsu na yau da kullum domin arziki ya ƙara yalwata a jihar Kaduna. Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban labarin.
An ci gaba da gudanar da ayyuka a lungu da saƙo da ke cikin jihar Kaduna, musamman gina hanyoyi na zamani a unguwanni daban-daban. A cikin garin Kaduna kawai an kammala hanyoyi guda 12 da suka haɗa da hanyoyin da ke cikin unguwar Mu'azu, Surami Road, Jiha Abdulkadir, Ohinoyi da sauransu. Gwamnan jihar Kaduna ya taho unguwar Mu'azu ne domin ƙaddamar da dukka waɗannan hanyoyin da ke faɗin jihar Kaduna. Ya bayyana cewa a kullum burinsa da kuma ƙudurin gwamnatinsa shine faranta ma talakawan jihar Kaduna da samar musu da kayayyakin more rayuwa kamar yadda ya yi alkawari a lokacin gangamin neman ƙuri'u.
Ko cikin anguwan Mu'azu yau ɗin nan haka tituna sun kai guda biyar. Haka ne ko ba haka ba? Yau Allah ya kawo mu gashi nan, da kuna ganin irin wannan titi a cikin jari'a ne, ko ba haka ba? To yau mun ce za mu kawo titunan zamani a cikin angoyoyi da talakawa ke zama. Kuma kamar yadda kuka sani, yanzu aka fara, ba za mu tsaya ba.
Baccin gina hanyoyi daban-daban a jihar Kaduna, al'umman da ke karkara ma ba a bar su a baya ba.
Wannan hanyoyi ne saboda mu tabbatar da cewa tattalin arziki ya shiga ƙauyukanmu, ya shiga karkara, domin muna so mu haɗa kasuwanninmu da gonakinmu.
Saboda noma shine kashi 42 na tattalin arzikin jihar Kaduna. Kuma kamar da kuka sani, nan da watanni in Allah ya yarda akwai tituna kaman guda 16 a faɗin jihar Kaduna, a ƙananan hukumomin jihar Kaduna gaba ɗaya, da za mu sake taruwa mu ƙaddamar da su da yardan Allah.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
An buƙaci al'umman musulmai da samar da makarantu a cikin al'umma gami da kafafen yada labarai domin a ƙara samun inganta tarbiyyar addinin musulunci. Mataimakin limamin masallacin Juma'a da ke Area 11, Abubakar Abdullahi, ne ya bayyana haka a lokacin da yake gudanar da kuɗubarsa ta mako-mako. Ga wakilinmu Ahmad Umar Kudan ɗauke da ci gaban labarin.
Al'ummar musulmi sun taru a masallacin Juma'a da ke Area 11 a nan babban birnin tarayya Abuja domin gabatar da sallar Juma'a a bisa koyarwar addinin Musulunci. Da yake gabatar da huɗuba kafin sallar, mataimakin limamin masallacin Malam Abubakar Abdullahi ya faɗakar da al'ummar musulmi akan samar da makarantu da kuma kafafen yada labarai da za su rinka koyar da tarbiyyar Musulunci. Ya bayyana damuwa akan halin ko in kula na wasu iyaye a dangane da tarbiyyar na 'ya'yansu.
Ina 'yan boko da ainihin suka zamo suma suna da ainihin wadata kuma suna da ilimin. Akwai matasanmu da sun yi karatu, in lissafi ne, in boko ne, in wani iri ne, muna nan da su da dama. A buɗe irin wayannan makarantu a ɗauke su aiki.
Wasu waɗanda suka halarci sallar Juma'an sun yi tsokaci a dangane da darussan da suka koya.
Sai game da yadda za mu yi kishin 'ya'yanmu kuma da addininmu. Most especially da ya faɗi wata makaranta wacce more than half percent ɗin makarantar yaran musulmai ne, amma kuma ba a sa hijab.
Huɗuba ce wacce ta ƙunshi gabaki ɗayan kusan rayuwarmu idan muka kalla a jimlace, tunda ta yi magana ne akan abin da ya shafi asali, wato shine neman ilimi. Daga cikin abin da na kiyaye, ya yi magana kuma ya ba da ƙarfi akan abin da ya shafi harkar makarantu, karantarwa, musamman da tarbiyya na 'ya'yanmu daga makaranta ake samu.
A daidai lokacin da iyaye ke ci gaba da ƙoƙari domin samar da ingantaccen ilimi ga 'ya'yansu, ana sa ran za su rinka kula da tarbiyya ta addinin Musulunci. Ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Kudan, labaran NTA Hausa daga Abujan, Najeriya.
To yanzu kuma sai fagenmu na labarin wasanni.
Ƙungiyar wasa ta Jami'ar Tarayya da ke Dutse ta samu nasarar lashe wasa wanda ƙungiyar marubuta labarai ta ƙasa ta shirya da ke jihar Jigawa. To an buga wasan an fafata ne tsakanin ƙungiyar Jami'ar Tarayya da ke nan Dutse da kuma ta hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da ke Dutse, inda aka bayan an yi gumurzu iya gumurzu aka tashi cancaras, wato ci 1-1, inda sai da ta kai ga bugun daga kai sai mai tsaron gida, inda ita ƙungiyar Jami'ar Tarayya ta samu ƙwallo 11 da guda 10 da abokiyar karawarta, bayan kowane daga cikin kulob ɗin sun gudanar da iya ƙoƙarinsu na ganin cewar sun samu nasara a kai. Masu ruwa da tsaki wanda suka halarci gasar sun ce hakan zai ba da damar inganta danƙon zumunci da kuma samun harkoki da suka shafi na wasanni tsakanin 'yan jarida da kuma jami'an tsaro da kuma su kansu al'ummar gari.
Ba nasara ce ta hukumar gwamnatin jami'ar gwamnatin tarayya kawai ba, nasara ce gaba ɗaya ta kowa da kowa, saboda duk wanda suka haɗa wannan wasa aka yi shi lafiya aka watse lafiya, to nasara ce gaba ɗaya tamu. Duk dai mun gani an yi gasa sosai, an yi abin da ya kamata, to alhamdulillahi.
Muna godiya ga wannan wanda suka shirya wannan wasa na ɗabbaka wato ƙawance tsakaninmu. Tuni an yi nasara, da ba mu san juna ba, yanzu mun san juna, kuma za mu ƙara azama ganin cewa sai mun ɗauko kofin nan a wasa mai zuwa insha Allah.
Yau rana ce ta farin ciki a gare mu, duk da dai ba mu taɓa fita a wannan shine karo na farko, kuma Allah ya ba mu iko mun samu mun yi nasara. Saboda haka wannan nasara ce daga Allah. To alhamdulillah duk muna yabo Da su wanda suka shirya wannan wasa ɗin. Gaskiya su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan abu ne na haɗa.
Shugaban kwamitin wasan Ahmad Muhammad Leman ya ce hakan shine zai ba wa ita ƙungiyar masu rubuta wasanni ta ƙasa damar ganin cewar an samu nasarori a ɓangaren wasanni daban-daban, kuma an samu kyakkyawar alaƙa a tsakanin waɗanda suka shiga aka fafata da su.
Marubuta labarin wasanni ƙungiya ce da take shirya harkokin wasanni a kafafen yaɗa labarai, kuma take sada zumunci da shigo da masu ruwa da tsaki don inganta harkokin wasanni, musamman don kasancewa cikin ƙoshin lafiya.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jami'ar Tarayya da ke Dutse, wadda ta samu nasara, ta cancanci yabo saboda irin ƙoƙarin da ta yi a wajen wasan. Haka zalika akwai ƙungiya ta 'yan sanda, ita ma an yaba mata saboda ita ce ta samu nasarar yin na uku a gasar. Awwal Muhammad Kazaure.
To yanzu kuma sai labaranmu na ƙasashen waje wanda wakiliyanmu Maradiya Umar ta haɗa mana. Maradiya Umar, idan kin shirya, gare ki.
Madalla Shehu Abubakar, ga labaran ƙasashen ƙetare tare da ni Mardiya Umar. Kimanin tan 50 na kayan agaji ga ƙasar Siriya ya isa ƙasar Turkiyya don isar da saƙo. Wannan da sauran labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
Ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Rasha ya bayyana cewa ƙasar Faransa ta yi ƙoƙarin samar da tattaunawa domin kawo ƙarshen rikici a tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma Ukraine. Ƙasashen yamma dai na nuna goyon bayan su ga ƙasar Ukraine, sai dai suna nuna wannan mataki ba zai yiwu ba idan har Ukraine ɗin bata goyi bayan hakan ba. Tun lokacin da aka fara wannan rikici, ƙasar Faransa na nuna goyon bayanta ga ƙasar Ukraine. A daidai lokacin da Donald Trump ke ci gaba da shan alwashin kawo ƙarshen wannan rikici a tsakanin ƙasar Rasha da ta Ukraine. Al'ummar ƙasar Siriya na ci gaba da samun tallafi daga ƙasashen duniya tun lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin Bashar Assad. Taimako na baya-bayan nan da ƙasar ta samu shine daga ƙungiyar tarayyar Turai ta EU, wanda kawo yanzu taka kai wannan tallafi ƙasar ta Turkiyya. Kimanin tan 50 na kayayyakin agaji ne a halin yanzu ya isa ƙasar Turkiyya domin kaiwa zuwa ƙasar ta Siriya domin tallafa al'ummomi a ɓangarori daban-daban. Wannan tallafi ana sa ran zai kawo sauƙi idan aka yi la'akari da yadda ƙasar ta ɗauki lokaci tana fama da rikice-rikice. Al'ummar ƙasar Indonesiya na bikin cika shekaru 20 da ibtila'in tsunami da ya afkawa ƙasar a shekara ta 2004, wanda ya sanadiyar rasa rayukan al'umma da dama. Mutane sama da 220,000 ne a yankin Asiya a shekaru 20 da suka gabata suka yi fama da wannan ibtila'i na guguwa da kuma iska ta tsunami. Wannan ya sanya al'ummar ƙasar ta Indonesiya ke gabatar da taruka iri daban-daban domin tunawa da waɗanda wannan ibtila'i ya sanadiyar rasa rayukansu. Mutane sun taru a wuraren ibada domin gabatar da addu'o'i ga waɗanda ibtila'in ya aukawa. Ƙasashen da wannan ibtila'in tsunami ya aukawa sun haɗa da ƙasar Sri Lanka, Indonesia da kuma India. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetare kenan, Shehu Abubakar, gare ka.
Yanzu kuma sai fagenmu na hasashen yanayi. To duka-duka abin da ya sauka kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin. Idan Allah ya kai mu gobe, za ku gan mu tare da wasu sababbin labaran da za su zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'a Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.